I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman 'yan takaitattun bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Duba da cewar babu wasu wasanni a ranar Alhamis, babu wasanni a ranar Juma'a, sai dai shiri da ake tare da share fage na tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya, tare da wasannin ƙarshen mako a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko shakka babu. Wasu ƙungiyoyi musamman irin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta shiga shirin tunkaran wasan ta na kusa da na ƙarshe ne a gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Duk dai za mu dubi bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban. Kamar da na faɗa, sansanin ƙungiyar ta Arsenal, shirye-shiryen Mikel Arteta sun ƙare ne a matakin lissafin tunkaran wannan babban wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar cin kofin zakaru. Ya rubuta sako na musamman, ya gana da manema labarai bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, inda a nan ne ya miƙa wannan sako na musamman domin ya ba da sako wa magoya bayan ƙungiyar. Kuma za mu ji wani sako ne wannan mai horaswa Mikel Arteta ya bayar a daidai lokacin da suka shiga shirin tunkaran ƙungiyar ta PSG a gasar cin kofin zakaru. Daga nan dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wacce Real Madrid din ƙungiya ce da Arsenal ta sallame ta a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Kuma akwai bayanai nan kan bayanai ne sun taru gari guda, shirye-shiryen tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey, maganar raunukan 'yan wasa, shin a wani mataki Kylian Mbappe ke, ya David Alaba zai iya tunkaran wannan wasa, ko kuma menene nazarin da mai horaswa Carlo Ancelotti na Real Madrid ke a wannan mataki domin tunkaran wannan wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duk idan ka kwantar da hankalinka ka kasance tare da ni, zan baka bayani ɗaya bayan ɗaya ƙwarai da gaske, har ma da bayanai kan makomar ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda suke fitowa ta bayan fage a daidai wannan gabar. Duk za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun warware zare da aba tare da wararrabewa tsakanin ayar tsakuwa a daidai wannan lokaci. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ka san yanzu an shiga matakin ƙarshen kakan wasa, to menene mai horaswa Hansi Flick yake shi ma domin ganin cewa ɗan wasansa sun kai ga matakin da yake buƙata, sun taka rawar da yake tsammani, sun ba shi gudunmawa da yake tsammani a ƙarshen wannan kakan? Za mu baka cikakken bayani idan ka kasance tare da ni insha Allahu dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, har ma da bayanai kan makomar ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci, har ma da Rafinha, wanda duka ɗan wasa ne wanda sun yi fice a wannan kakan, sun taka rawa na gani in faɗa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma suna da yakinin kammala wannan kakan tare da lashe kofuna wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za mu dubi bayanai kan makomar waɗannan fitattun 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu. Kafin kuma idan muka tsallake sai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A Manchester United bayanai ne suka karaɗe ƙungiyar shirin tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Ka sani Matheus Cunha ɗan wasa ne wanda an kwana biyu ana ta bayanai a kansa a cikin sansanin manyan zaka. Akwai ƙarin bayanai dangane da makomarsa. Akwai bayani kan makomar Kobbie Mainoo na Manchester United tare da Alejandro Garnacho, duka jerin 'yan wasa ne guda biyu wanda rahotanni daga majiyoyi masu tushe sun ƙara warware bayanai kan makomar waɗannan matasan 'yan wasa guda biyu a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester United. Kuma za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun warware waɗannan bayanai gabaki ɗaya. Ka san me ake ciki a cikin wannan sansani gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Sansanin City akwai takaitaccen bayani kan raunin wa ɗan wasa Oscar Bobb na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanai Allah ya da idan ka kasance tare da ni ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun warware su, mun kuma shiga shirin tunkaran wannan wasan ƙarshe ma tsakanin ina Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wato wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey a ranar Asabar mai zuwa ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 8 agogon GMT da ma ƙasar Ghana shine lokacin da za a fafata wannan wasa. Birnin Seville ta ƙasar Spaniya nan ne za a dangana domin tunkaran wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma kafin sannan yanzu ba wannan ba ne damuwar mu ƙwarai da gaske. Lissafin mu ta karkare ne akan shirye-shiryen jerin ƙungiyoyin guda biyu a wato shirin tunkaran wannan wasa na ƙarshe tsakanin waɗannan ƙungiyoyi. Magana ta gaskiya shine a cikin sansanin Barcelona idan muka faro daga wannan ɓangare, ka sani mai horaswa Hansi Flick kwararren mai horaswa ne wanda ba wannan shine karo na farko da ƙungiyar ta tsinci kanta irin wannan mataki na harin lashe kofuna guda uku ba.
Saboda ko Nura Walari kalman da ya fara gaya mai shine kawai treble abin da ya faɗa. To a cikin sassanin Barcelona shine abin da yake faruwa gabas da yamma a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar. Dan Hansi Flick mai horaswa ne wanda ya saka a sansanin atisayen ƙungiyar ta Barcelona gabaki ɗaya. An yi rubuce-rubuce wanda kalamai ne masu nauyi, kalamai ne na ƙara ƙwarin gwiwa, kalamai ne wanda yake ganin za su yi amfani domin ƙara tura 'yan wasan don su kai ƙungiyar ga matakin cimma lashe kofunan da suka tisa a gabansu a daidai wannan lokaci. Yana ganin cewa waɗannan kalamai, waɗannan rubutun da aka yi duka za su tallafa 'yan wasan don su tura kansu domin ganin cewa sun tsinci kansu a matakin girgiza waɗannan kofunan da suke buƙata gabaki ɗaya. A wani mataki an bayyana cewa wani rubutun da ya zo ne a matakin an rubuta kawai za su lashe waɗannan kofuna guda uku kafin karkare wannan kakan wasan a cikin sassanin ƙungiyar. Shine nazarin Hansi Flick, shine nazarin jerin 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya waɗannan kofuna guda uku duka a daidai wannan lokaci, wanda an riga an zo ga matakin wato haye siraɗi a daidai wannan lokaci. Ka sani mun yi bayani a kwanakin baya bayan nan, kakan ta riga ta zo ƙarshe, kuma wannan matakin an sani akwai gajiya, 'yan wasan sun gaji, kowa ya gaji, amma kuma irin waɗannan abubuwan kamar na faɗa su ne za su ƙara 'yan wasan ƙwarin gwiwa, su ƙara tura su domin ganin cewa sun kai ga matakin cimma lashe waɗannan kofuna gabaki ɗaya. Ba maganan haƙuri kamar da Hansi Flick ya faɗa, ya ce ba su zo nan dan su haƙura ba, don haka babu maganan haƙuri ko na minti guda wai a sallama wani kofi ko kuma a ci gaba da tafiya akan matakin haƙura da wani kofi gabaki ɗaya, kamar yadda shugaban magoya bayan ƙungiyar bana ke cewa an gaji, ya kamata a haƙura da wani kofi. Nace masa to menene abin da ya rage yanzu? Wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey ka gama da ita, gasar La Liga wasa nawa ne suka rage gabaki ɗaya? Wasa biyar kana buga su ba an riga an wuce wajen. Gasar zakaru wasa uku ne kacal suka rage. In kai jimillan wasannin duka gabaki ɗaya wasanni ne guda tara har da wasan ƙarshe na wannan kakan. Ka buga wasa 50 da nawa ko wasa 60 da nawa kafin ka tsinci kanka a wannan matakin. Ai yanzu an zo gangara, ƙarishi ne kawai. Shi yasa shi ma Hansi Flick yake ta wannan nazarin, dan ya san zuciyar 'yan wasa shine abin da zai iya buga musu waɗannan wasanni guda tara da suka rage domin ganin cewa sun kammala wannan kakan. Kuma gashi suna da dama mai kyau a hannunsu na huta, dan ba sa gasar cin kofin Club World Cup da za a fafata ƙwarai da gaske a ƙarshen wannan kakan wasan. Lissafi ne mai kyau. Lissafi ne mai kyau. Kuma ka sani idan har Barcelona za ta lashe kofuna guda uku a wannan kakan, dole sai ta haɗa da lissafin da gasar cin kofin zakaru a ciki. Mai horas da 'yan wasan Inter Milan karan kansa a wannan mataki, bayanai sun tabbatar da cewa babban damuwarsa, babban abin da yake tsoro shine 'yan wasansa sun gaji a wannan mataki, a cewar rahotanni daga cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Yace to ai ka ji lissafin shi ma inda zai kwaɓe masa, tunda ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne kaɗai take fafutukar neman lashe kofunan guda uku ba. Ka sani a tsakiyar makon nan da muka ƙoƙarin kammalawa, Inter Milan ta je har wato hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunanta AC Milan, ta mata mugun duka da ci 3-0 wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin wato Coppa Italia. Su ma sun sha duka. Gasar cin kofin Serie A an doke su a ƙarshen makon da ya gabata. Abin ya fara taruwa, ya fara yawa, jikin ya fara magana, wuri yayi wuri, riga ta jike. Dan haka yanzu shi yasa na ga maka mataki ne da zuciyar yan wasa ne kaɗai zai buga musu wasa a wannan matakin domin ganin cewa sun ceci kansu. Amma ƙungiyar Hansi Flick, bayanai sun tabbatar da cewa abin da ta tasa a gaban halin yanzu kawai shine waɗannan kofuna guda uku, shine babban yakinin ta a wannan kakan na ganin ta girgiza su gabaki ɗaya. Kuma gashi dan wasa Marcus Thuram na ƙungiyar ta wato Inter Milan an bayyana cewa shi kaman tilasta kansa zai yi domin ganin cewa ya buga wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, saboda ba shi da cikakkiyar lafiya da zai iya tunkarin waɗannan wasanni, musamman wasan farko da Barcelona za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter a filin wasanta. Dama ne mai kyau a gare su su kama Inter su danne ta su yanka, magana ya riga da ya ƙare. In an je wasa na biyu, in sun ga dama su haye rijiya da baya, in sun ga dama su yi tangal-tangal ɗinsu, a ƙarshe dai babban yaƙinin su shine su samu nasara na tsallakewa zuwa wasan ƙarshe a wannan gasan. Amma komai yana hannun su yanzu. Wasu suna gani kamar fara wasan farko a gidanka kamar wahala za a baka a wasa na biyu, amma idan kai duka kamar yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi wa Borussia Dortmund ko kai yadda Arsenal ta yi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ba wani zance da zai rage sai dai a yi nazarin kawai yadda za a ka shiga wasan ƙarshe a wannan mataki. Ko shakka babu za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. A daidai lokacin da ake lissafin karkare wannan kakan a wannan mataki, Barcelona take ci gaba da nazari na karkare wannan kakan tare da tunkaran kakar wasa mai zuwa da kuma shekaru masu zuwa ƙwarai da gaske. Matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Lamine Yamal, bayanai sun tabbatar da cewa ya gana da jami'insa na sama da awa 2.5 a ranar wato Alhamis ɗin da ta gabata, wanda ana ganin wannan ganawa tana da alaƙa da maganar sabunta kontragin ɗan wasan nan ba da jima ba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yace wannan ga riga da ya kammala yi.
Abin da ake jira kawai shine yarjejeniya na kuɗi ne, dan ana ganin yaron akwai kuɗi a kansa. Lamine Yamal akwai kuɗi a kansa. To wannan kuɗaɗen ne suke ganin ya kamata a san yadda za a ya dinga karɓan kaso mai kauri shi ma daga ciki. Dan ka sani yanzu ko an ki ko an so, a shekara 17 Lamine Yamal ɗan wasa ne wanda ƙwarai da gaske tauraro ne a duniyar ƙwallon ƙafa. Ana sayan rigunansa, ana sayan takalmansa, ana sayan abubuwa saboda shi a duniyar ƙwallo, wanda tabbas ɗan wasan ya riga ya zama irin wannan ɗan ƙwallon ai da magoya ba tun kafin a je ko ina. In baka manta ba, ƙarshen kakun ce farkon wannan kakan lokacin da Barcelona ta gabatar da sabbin rigunanta. Rigunan Lamine Yamal su aka fi cifanarwa, kashi 80 na rigunan da Barcelona ta cifanar a wannan lokacin riguna ne na matashin ɗan wasa Lamine Yamal, kamar da bayanai suka tabbatar. Alhajin Allah, ana zafin gama. Billahi lazi ana zuba zafi. Kana gani sai gumi nake ta yi kaɗai. Dan wasa Rafinha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi ma a wannan mataki bayanai sun fito dangane da makomarsa ko shakka babu, a daidai lokacin da ƙungiyar ta Barcelona take ci gaba da nazari kan yadda za a yi ta inganta tawaga domin ta saka kanta a mataki mai kyau a kakan wasa mai zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa dan wasa Rafinha a daidai wannan lokaci muhawara ake tafka dangane da makomarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda farfa'i bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ana gwagwarmayan kulle yarjejeniya. Ana gwagwarmayan kulle yarjejeniya ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da jami'in ɗan wasa Rufa'i, kamar da bayanai suka tabbatar. Don ɗan wasan ana ganin cewa matsalan da ake fuskanta shine a yarjejeniyar da ake ƙoƙarin ƙulla, ɗan wasan bai yarda da yanayin kontragi da Barcelona ta bashi ba da maganan kuɗaɗe, shine abin da rahotanni suke ƙara jaddadawa a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Yana buƙatar kontragi a Barcelona ne har zuwa shekara ta 2028 kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma kai tsaye ke son waɗannan shekaru biyun a bashi su domin ganin cewa ya ci gaba da murzale da wannan ƙungiya ba tare da nazari na maganar kontragi ba gabaki ɗaya. Ita ko Barcelona tana so ta bashi ƙarin kontragi shekara ɗaya ne akan wannan 2027. Ka gane ai, ya zama da cewa yana da kontragin ta yi wato sabo na shekara ɗaya wanda zai sanya hannu akai da kuma daman ƙara shekara guda. Su abin da suke so suke ne, shi kuma Rafinha yana so kai tsaye ne a ɗauki waɗannan shekaru gabaki ɗaya bashi ya samu tabbacin cewa yana da wannan kontragi ya ci gaba da murzali da wannan ƙungiya. To inda rikicin yake kenan, sai maganan kuɗi wanda ban ga laifinsa ba. In har ka tsinci kanka a irin wannan matakin, alajin Allah, ka yi iya ƙoƙarin ka domin ganin cewa ka ci ribar rawar da ka taka, ka ci ribar gudunmawar da ka bayar. In ba haka ba wallahi kai za a bi ne a ƙarshe ba ka da riban komai, sai dai ka koma gida kawai da 'yan kuɗaɗe kaɗan a cikin asusunka. Shi yasa Rafinha yake nazari tun da yanzu yana kan ganiyansa, yana taka rawa, ya gano ludayensa yana kan daho, yake iya ƙoƙarinsa domin ya tilasta wa Barcelona ta yi duk iyayenta domin ganin cewa ta ɗauki abin da take so ta bashi. Magana ya riga da ya ƙare. Lissafin sa kenan, kuma dama abin da ya kamata kenan. In ka kama wuyan ƙungiya ka shaƙe, ya zama na cewa ka shaƙe su da kyau iya ƙarfinka, domin a ƙarshe kai ka ci riba ba wai su ba. Su ba su taɓa yin asara ba, kuma ƙungiya ba ta taɓa binne kanta saboda a kasuwa take, za ta ci gaba da samun abin da take buƙata. Kai mu ajiye Barcelona a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shirye-shiryen su na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mai horaswa Mikel Arteta shi ne tura sako na musamman wa magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan ka sani wasan farko PSG ita ce za ta ka ziyara ƙasar Ingila. Arteta yana ganin kamar ya kamata su maimaita abin da suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne, su binne ƙungiyar ta PSG tun kafin a ji ko ina a wannan kara. In sun je wasa na biyu ƙarshe ne kawai za su yi. Arteta ya bayyana magoya baya, sako ya tura musu na musamman, yake yana buƙatar magoya baya kowa da kowa ya fito domin ganin cewa ya zo wannan filin wasa an buga duk wani ƙwallo a wannan kara tare da shi, kamar da mai horo sun ya bayyana. Ya bayyana cewa yana buƙatar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal su fito da takalmansu na murzalida, su fito da wato rigunansu tare da wato gajerun wandunansu domin tunkarar wannan wasa, su taka wasa tare a ranar Talata mai zuwa, kamar da mai horo sun ya bayyana a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta PSG ko in ce Arsenal a daidai wannan lokaci Arteta ya tabbatar da cewa yana buƙatar magoya bayan ƙungiyar ne su fito domin ganin cewa sun zo wannan filin wasa an kuma yi dare wanda ba za a taɓa manta da shi ba a cikin tarihin ƙungiyar ta Arsenal, kamar yadda Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar tabbatar a daidai wannan lokaci. To ka ji saƙon mai horaswa Mikel Arteta, wanda ba wai ta tsaya ne a filin wasa na Emirates kawai ko kuma a ce a wato birnin London ba kawai.
Har gidan kallo ku fita ku goyi bayan ƙungiyar ku, ka ɗauki takalmin ka saka na ƙwallo, ka ɗauki gajeren wandon ka sanya da kuma jisin ka fita kai ma, domin ganin cewa ka je an taka wannan wasa da kai. Goyon baya Arteta yake kira 100% yana buƙatar duka magoya bayan ƙungiyar su fito su dangana domin ganin cewa sun ba da cikakkiyar goyon baya. Dan ya sani wannan wasa na da matuƙar muhimmanci idan har Arsenal tana da yakinin danganawa wasa na biyu ko in ce wasa na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a wato filin wasa na Emirates da kuma filin wasa na wato Parc des Princes. Don wannan wasa ina gaya maka wannan karawa karan batta da fitattun masu rasuwa guda biyu ɗan ƙasar Sifaniya za su yi. Za a ɗebi ɗan kallo a cikinsa, shine abin da zan baka tabbaci a kai. Amma fa idan Arsenal tana da yaƙinin samun nasara tare da kulle ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, dole ne William Saliba na Arsenal sai ya mai da hankali dangane da kalaman da tsohon ɗan wasa Martin Keown na ƙungiyar ta Arsenal ne dangane da wannan matashin ɗan wasa, ko in ce wannan ɗan wasa mai tasowa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, William Saliba. Martin Keown, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci idan har zai aiki tare da Saliba ko kuma in yana aiki tare da ɗan wasa William Saliba, sai ya gaya masa ya daina ɗauke wuta, ya daina ɗauke wuta. Ya yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya ba da kyautan ƙwallo a Bilis wa ƙungiyar wanda magoya Arsenal da dama sun ji takaicin wannan ƙwallo. Martin Keown ya bayyana cewa karawansu da Crystal Palace na ma'aikata haka, don haka ya kamata ɗan wasan ya farfaɗo ya daina tafka irin waɗannan kurakurai, don yanzu lokaci ne mai mahimmanci ya yi watsi da wannan magana na kuskure ga baki ɗaya, ya mai da hankali kan zai tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Shine abin da ɗan wasa ya kamata ya shiga nazari akai kamar da Martin Keown ya bayyana. Nace lissafi ne mai kyau Martin Keown. A nan ma mun zauna mun yi ta bayanai gabas da yamma kudu da arewa yadda ɗan wasa William Saliba zai manta da waɗannan abubuwa, ya daina tafka kurakurai a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, kuma ya fito da hanyoyi da zai bi domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar. Dan kana ɗan wasan baya, kai ne mutum na ƙarshe, kana tafka kurakurai, ai ba taimakon ƙungiyar kake ba, mai da ita baya kake tana ƙoƙarin tahowa. Shine inda babban damuwa yake yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Sai Saliba ya ƙara zagi damtse, dan in ka tafka kuskure a karawa da PSG, wataƙila wasa na biyu ko wasa na farko, in wasan tana kankanka kaga ƙungiyar ka binne ta. To ya kamata Saliba ya san haka, duk da yanzu ne ke tsintan kansa irin wannan mataki, amma shi kaɗai ke tafka kurakuran. Jurrien Timber ya taɓa zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaru ne? Bai taɓa zuwa ba, amma kaga baya yi. Ko Jakub Kiwior ma yaushe buga wasan Arsenal ne? Myles Lewis-Skelly wannan ita ce shekararsa ta farko a matsayin ƙwararren ɗan wasa. Duk ba sa tafka irin waɗannan kurakuran. Saliba ya kamata ya mai da hankali, ya daina rasa tunaninsa, shine abin da ya kamata ya zama da cewar zuciyarsa, lissafinsa gabaki ina cikin wannan wasa. Wannan buga ƙwallo a baya a bayan an san sai ka iya, shi yasa shi ma ake saka shi saboda ya iya. Amma kuma ya kamata ya ƙara mai da hankali, dan yanzu lokaci ne mai matuƙar muhimmanci ya tallafa ƙungiyarsa ta kai ga tudun mazira. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta a halin yanzu take ƙoƙarin ƙara farfaɗo da kanta don ta samu titin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Bayani guda ɗaya tak muke ɗauke da shi a cikin sansanin ƙungiyar, ko in ce biyu. Idan muka musu jimilla muna iya cewa ɗaya kuma, dan bazance ne na 'yan wasan gaba na ƙungiyar. Oscar Bobb ɗan wasa ne wanda ya sake samun rauni kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin PSG na gama. Rauni ne sabon rahotanni suka bayyana cewa ya samu, kuma ya tabbata cewa ɗan wasan zai ƙara wani jinya kafin ya dawo. Wanda rahotanni sun ce City tana sa ran a wannan kakan ɗan wasa wato Oscar Bobb zai dawo ya ci gaba da tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Amma kuma bayanan sun tabbatar da cewa City tana nazari dan kar ta yi kasada akan lafiyar ɗan wasan, ya zama da cewa ta yi amfani da shi ta hanyar da dace saboda kar ta tafka kuskure da zai ka ɗan wasan koma baya akan rauni da yake fama da shi da duk wani abu da yake fama da shi a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester City kamar yadda bayanan suka tabbatar. Ya Oscar Bobb kakan wasan zanga maka ta karkare ne ma tun kafin a fara, saboda raunin da ya samu a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ne ko bayan wasan, ina ga a wannan karawa shine lokacin da kakan wasan sa ma ta karkare kafin a fara ma gabaki ɗaya. Shi tun daga nan bai ƙara farfadowa ya dawo an ci gaba da taka wasanni da shi ta hanyar da ya dace a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester City ba. Tunda ka san ai kwanakin nan ne dawo, kwanakin nan din ma da ya dawo bai hau matakin taka leda ta hanyar da ya dace ba. Ana ta tashi faɗi ne kawai a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City da wannan dan wasa. To a daidai lokacin da suke nazari kan Oscar Bobb, shi ko Erling Braut Haaland ya wallafa hotonsa ne a shafinsa na Instagram inda yake tabbatar da cewa saura kiris ya dawo. Tunda ai ka san dama Pep ya ce dan wasa Erling Braut Haaland zai dawo fagen daga ne idan aka zo matakin karkare kakan wasa. To ai yanzu An riga an iso wannan mataki na karkare kakan wasan idan baka manta ba. To dan wasan yana dab da dawowa shi ma domin ya tallafa kungiyarsa da kai ga tudun mun tsira a wannan kakan da samu wannan tikiti da dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dawowansa zai kasance mai matuƙar muhimmanci a wannan mataki ko shakka babu. Ka san me, mu dangana manyu kawai sai mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, mu koma gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya bayan mun je filin wasa na Old Trafford. Tun da mun yi sansanin Manchester City, ka sani birnin Manchester dole za mu makale kuma mu shiga sansanin Manchester United ko shakka babu. Na ga manya ya ci gaba da tallan masasa, yana kuma ƙoƙarin yi min raddi dangane da sabon faifan bidiyon nan da ake saka na farko kafin bayanai na su shigo. Sai kai ai yawa, sai kai ka gama duka, ba abin da zan ce maka, amma na warware maka bayani ai. Yana ta maganar Lamine Yamal, Lamine Yamal shi aka sa a farko ne masa makomar ƙwallon kafa a hannun wannan yaron take yanzu. Magana ya riga da ya kare kawai, makomar ƙwallon kafa gabaki ɗaya tana hannun Lamine Yamal. Yana kiran wai a GPS akwai su Kvaratskhelia, su Desire Doue, wanda duk baka kallon sai a gasar cin kofin zakaru. Baka za ka yi gaya min lokaci da ka zana kalli gasar cin kofin Liga ba. To shine makoman ƙwallon kafa tana hannun waɗanda muke gani. Wani ɗan wasa ne na ƙarshe wanda ya lashe gasar kyautar Ballon d'Or yana murzali da PSG? Kai tunani, kada ka bani ansa, ka ba kanka ansa. Mu ci gaba da tafiya. Gasar cin kofin Liga a wani mataki ma lokacin da Messi yake gasar ma bata cikin manyan gasanni guda biyar na nahiyar Turai. Gasar cin kofin League na ƙasar Portugal ma ya sha gabanta wannan matakin gama gaskiya. To me yasa za mu ɓata lokacin mu akan gasar? Ni magana akan manyan shagun kawai shine abin da ya kamata a daidai wannan lokaci. Manyan ku har Alex Ferguson kaga an saka muku a ciki. Yana maganar Messi, Messi har bugun tazara ya saro karawansu da Liverpool ɗin nan ta shiga zare. Magana ta gaskiya shine a cikin sansanin Manyu Alex Ferguson ya tafi, amma an gagara shawo kan matsaloli har yanzu. Shine inda babban damuwar su yake. To ya za a shawo kan waɗannan matsaloli? A daidai wannan lokaci mai horo sa Ruben Amorim shine sabon mutumin da aka kawo domin ganin cewa ya ci gaba da yunkuri don ya shawo kan waɗannan matsaloli, ya farfado da makomar Manchester United, ya dawo da ita kan matakin da ya dace domin ƙungiyar ta farfado da karsashinta ta koma kan matakin nasara. Bayanai sun tabbatar kamar da muka kwana biyu muna bayani kan Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. A halin yanzu tattaunawa tana ci gaba da tafiya ta hanyar da ya dace, bayanai suna ci gaba da ƙara inganta tsakanin ɓangarorin, kuma ana ganin wannan gana da aka shirya a ƙarshen wannan watan tana iya kasancewa gana wanda za a kulle rijijina tsakanin ɓangarorin guda biyu don Matheus Cunha ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Shine inda akalar rahotanni suke ƙara sauyawa a daidai wannan lokaci a birnin Manchester. Matheus Cunha, kamar da bayanai suka tabbatar kuma kamar da muka kwana muna faɗa, gurbin lamba 10 shine inda Ruben Amorim yake son amfani da shi. Gurbi ne wanda yake ganin idan ɗan wasan shiga zai zira masa kwallaye, tunda abin da suke buƙata yanzu kenan gaskiya. Tunda Amorim ya faɗa ya ce Matheus Cunha ɗan wasa ne wanda yake zira kwallaye, kai tsaye ma ya faɗi wannan, ya ce yana zira kwallaye. In baka manta bayan karawan su wasan sa na farko a watan Disamba ya ɗan jashi sun yi kuskus. Wasan su da suka murza a wato ƙarshen makon da gabata nan ma ya ja ɗan wasan sun shige ɗakin canja ka, Allah kaɗai san me suka faɗa tsakanin su. Alama dai ta nuna tabbas bayanan suna ƙara shiriwa ne da kyau. Dan yanzu rahotanni a daidai lokacin da suke ƙara jaddada cewa Manyu tana ci gaba da jiran gasar cin kofin zakaru ta samu wannan tikiti domin ta kammala yanke hukuncin abin da za ta yi a wannan kasuwan, amma duk da haka ba su ja baya ba kan lamarin ɗan wasa wato Matheus Cunha na ƙungiyar ta Manchester wato Wolves a daidai wannan lokaci. A jihar na kashi Manyu. Ɗan wasa Liam Delap ana ta ƙara ci gaba da bayanai shi ma a kansa na cewa United za ta yunkura, za ta yunkura, za ta yunkura. Na zauna na yi nazari ni kaɗai a kan lamarin ɗan wasa Liam Delap ɗin, amma abin ya fara damuna ni kaɗai. Nace suna da Rasmus Højlund, suna da Joshua Zirkzee, wanda in na saka Zirkzee a cikin lissafin ma ban kyauta masa ba. Amma Rasmus Højlund ya zo gasar ajin Premier an kashe maƙudan kuɗaɗe an ce faro shi. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu? A'a, ba ta biya ba. Ƙarami ne shi ma, matashi ne yanzu ke ƙoƙarin tasowa. Liam Delap shi ma kusan haka ne. Tabbas ya murtale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich a wannan kakan a gasar ajin Premier. Ya ci ƙwallo har guda 12 ma a ƙungiyar ƙwarai da gaske. Amma tambayin shine lamba tara da ya dace domin ya kai ƙungiyar ta Manchester United ga tudun mun tsira? La'akari da irin abin da take buƙata yanzu shine abin da yasa nake wannan nazarin. Na saba ganin su Robin van Persie, Wayne Rooney a wani mataki suna buga gurbin, Ruud van Nistelrooy duka a cikin sassanin Manchester United. Musamman ma Robin van Persie shine na baya wanda muka kalle shi ƙwarai da gaske kafin a ƙarasa binne Manchester United. Kai ko Lukaku da ya zo ya taka rawa ƙwarai da gaske. Kuma lokacin da Lukaku ya zo Manchester United shekaransa ba 21 ba ne. Ya dan samu gogewa mai tasiri a gasar ajin Premier, don lokacin ma ya buga Chelsea, Everton, ya sha ƙwallo 70 da nawa kafin ya zo Manchester United ba. Kaga yana da wannan gogewa. Amma Liam Delap a wannan matakin wannan shine kakarsa ta farko.
Bayan nan bai taɓa murzali da a gasar ajin Premier ba sai yanzu. Kuma Man U tana so ta tsinci kanta a guraben dangana gasar cin kofin zakaru ta taka rawar gani a gasar cin kofin zakaru tare da akalla dogon tafiya a gasar. Ta mai da hankali akan Liam Delap ko Osimhen. In aka so shi sai dai mu shiru kawai saboda namu ne, amma in za mu ga muku gaskiya, kun fi ƙarfin Osimhen a wannan mataki ko shakka babu. Osimhen dan wasa ne wanda shi ma yana zira ƙwallo a raga, yana da goge wanda ake buƙata, amma barin damammakin sa ne in ka gani zaka ga sai ya cika takarda an ga maka. Matheus Cunha nan zai taimaka ƙwarai da gaske a yunkurin farfado da Manchester United. To bayanai sun tabbatar da cewar kuma yanzu haka Man U ana ganin cewar makomar dan wasa Alejandro Garnacho tana hakas tana dabo a cikin sansanin ƙungiyar. Babu tabbas ko na minti guda kan matakin wannan dan wasa. Dan ana ganin idan har tayi ya zo akan matakin da United ta amince da shi, dan wasan shi ma ya samu tayi daga ƙungiyar akan matakin da ya amince da shi, to da alama fa ana iya yin hannun riga. Garnacho ya kama gabansa, Man U ta kama gabanta, a sallamar da dan wasan ya tafi. Yace gagarumin rashi za ku yi. Duk da dan wasan kana iya tsura masa a shari'a kullun ka ce baya zura kullu, baya yanke hukunce hukunce da suka dace, wanda muna goyon bayan ku akan wannan 100%. Amma duk dan ƙwallon da zai buga maka wasa kullun, yayi guje-gujen da Alejandro Garnacho yake yi, ka tuna Vinicius Junior, billahi allazi zai zo ya taka rawan da baka yi tsammani ba in har aka samu mai horson da ya gyara shi ya koya masa yanke hukunce hukunce akan matakin da ya dace. Ba a cika rabuwa da irin su Garnacho a irin wannan matakin da ake a duniyar ƙwallon kafa ban ga maka. Amma bari mu ga abin da Man U za ta yi, tunda wannan bayanai sun fito ne daga majiya mai tushe a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda shi ma dan wasa Kobbie Mainoo, bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar dan wasa ne wanda Manchester United take ganin tabbas zai zauna a cikin sassanin ƙungiyar, duk da akwai dan yarjejeniya na maganar contract da ya kamata a karkare kan matakin dan wasan a samu sulhu, amma rahotanni sun ce Kobbie Mainoo yana iya zama a cikin sansanin Man U ya ci gaba da murza leda daga zarar an shawo kan waɗannan matsaloli ba zai bar ƙungiyar ba. Kafin mai adabo da Manchester United, ka sani Man U tana da ɗan wasan Antony a ƙasar Spaniya, yana murza leda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis. To yanzu rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasa Antony ana iya amfani da shi domin ai wata irin musanyar ba ni gishiri in baka manda da ɗan wasa Johnny Cardoso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis a daidai wannan lokaci. Johnny Cardoso ɗan wasan tsakiya ne na ƙungiyar ta Real Betis, wanda rahotanni sun tabbatar da cewa Manchester United tana bibiyan ɗan wasan, ta kuma tura mutane sun kalle shi, inda ake ganin zuwa yanzu babu wata mu'amala na tattauna tsakanin Manchester United da Real Betis kan wannan ɗan wasa, amma dai da yiwuwar hakan yana iya tallafa ɓangarorin gabaki ɗaya guda biyu dan a kulle yarjejeniya ɗan wasan da kuma ɗauki jakar sai dangana birnin Manchester, inda Antony zai yi zaman sa a wato ƙasar Spaniya ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis daga zarar an kulle wannan yarjejeniya. To ka dai ji bayanai a cikin sansanin Manchester United a wannan mataki ko shakka babu. Makarkari ta Real Madrid, birnin Madrid, shin ya shirye-shiryen ƙungiyar ta Real Madrid na tunkaran Barcelona a gasar cin kofin Copa del Rey wasan ƙarshe a ranar Asabar ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 8 agogon GMT da ma ƙasar Ghana. To a birnin Madrid ta ƙasar Sifaniya, bayanan da inda suka karkare gabaki ɗaya ana iya cewar ko suka faro ba, sun faro ne daga matakin rawar da Arda Güler taka ƙungiyar ta Real Madrid karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. In baka manta ba, a wannan wasan Arda Güler ya taka rawa wanda har an kai ga matakin ni da kaina na furta cewar yaron yana buƙatar lokaci domin ya nuna iyakar iyawansa. Ka manta da ƙwallon da ya sha kamar da na bayyana, ka dubi cikakkiyar rawar da wannan matashin ɗan wasa ya ba Real Madrid a wannan karawa. In ka ƙara ƙwallon akai, wannan ne ya ƙara jaddada maka cewa Arda Güler lokacin buga wasa kawai ke buƙata domin ya tabbatar da iyawansa a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid da kuma duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Ka kalli ƙwallon da ya sha, ka san wannan wanda ya iya ne. Bahago ne amma ya kira ƙwallon da hagu kuma ya ɗirke ta da kafan dama, ƙwallo ta shiga zare ƙwarai da gaske. Dan wasan ya jaddada iyakar iyawansa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da kuma dalilin da yasa tabbas da kuma dalili da ya bayar na cewa ya kamata ya ci gaba da buga wasanni a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. To a wannan mataki bayanai sun tabbatar da cewa a farkon wannan kaka shi da kansa Carlo Ancelotti ya yi nazarin cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana buƙatar ɗan wasan tsakiya wanda zai dinga haɗa mata damammaki. Akwai wani tattaunawan Carlo Ancelotti da na gani da manema labarai a daidai lokacin da ake shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Ya bayyana cewa tabbas da raunin da ɗan wasa Dani Ceballos yake amfani da shi, yana ganin idan Arda Güler shiga tsakiyar fili aka mixa tare da shi, aka cakuɗa tare da shi, hakan zai taimaka wa Real Madrid ta samu ɗan wasan da zai dinga haɗa mata damammaki, domin ganin cewa yaron ya shiga an yi wannan buga ƙwallo daga bayan tare da shi, an yi bakan an fitar mata da ƙwallon, ya haɗa damammaki wa Real Madrid, amma bai buga wasanni ba.
Wanda su kansu mahukunta a cikin sansanin Real Madrid an bayyana cewa sun yadda da iyawar Arda Güler, amma kuma inda matsalar take shi ne ba a bashi lokaci ya buga wasa ba, wanda su da kansu sun gagara fahimtar bayani a cikin sansanin Real Madrid na dalilin da yasa yaron baya samun isasshen lokaci yana taka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shi yasa na ce maka idan kaga Carlo Ancelotti ka tambaye shi da ya ba da dama waɗannan matasan 'yan wasa, musamman Arda Güler, ya mutu, a'a, me ya kashe shi? Sai dai ma yabo da za a masa saboda ya ba da dama waɗannan matasan 'yan wasa sun nuna iyakar ɗansu, musamman Arda Güler. Musamman Arda Güler, kakan da ta kasance tana cike da ƙalubale, kana da daman da zaka gaure komai a lokacin da kaga dama, ka cakuɗa komai da komai kawai ka ba wa kowa dama, duk wanda ya taka rawa ya kasance a cikin tawaga shine abin da ya kamata. Amma Ancelotti ba ruwansa, yana da ƴan ƙwallon da ya yarda da su, yana da ƴan ƙwallon da ya ɗora musu yarda. In bai yarda da kai ba, baya son ka, to ƙarshe fa sai dai benci ya kashe ka kawai. Shine abin da yake a cikin sansanin Real Madrid, magana ta gaskiya. Tun da gashi ɗaya daga cikin ƴan wasan da yake son a halin yanzu an fara ƙorafi, ƙorafin da na kwana biyu ina yi, kuma Ibrahim Dawakin da ka ta farfaɗo da bayani a kwanakin baya bayan nan dangane da ɗan wasa Jude Bellingham. Ƙorafe ƙorafe sun fara yawa yanzu a cikin sansanin Real Madrid na cewa ya kamata Jude Bellingham ya zauna ya yi haƙuri a masa tiyata a kafaɗan sannan. Shine inda bayanai suka karaɗe Real Madrid, ya yi haƙuri a masa tiyata, ko kwana nawa zai yana jinya, ko wata nawa zai yana jinya, ya je jinya ya dawo, in ya dawo ya ci gaba da taka wasa ta hanyar da ya dace. Yanzu Jude Bellingham ya yi wuri ya dinga ɗaukar rauni yana tafiya da shi kai tsaye haka. Shekarar sa nawa ne gabaki ɗaya? 21. Ka ɗauki rauni a kafaɗanka shekara ɗaya, a kai haƙuri. Yanzu ka fara ƙwallon gabaki ɗaya, hutun wata 3 ba zai canja kuma ba, sai dai ma ya ƙara gyara ka. Yawan ƙwallon da Jude Bellingham ya buga daga shekarar da ta wuce zuwa yanzu, lokacin da ya dangana Real Madrid zuwa yanzu, Allah ya yawa da shi sosai. Ya buga mintuna ta kusa 10,000 ina ga, in ma bai haura ba. Ba zan ji mamakin ma in ya haura, saboda Carlo Ancelotti kullum dura mar wasanni kawai yake a cikin sassanin Real Madrid, ba ruwansa da raunin ma da ke ɗauke da shi, kullum kawai ya buga shi ne inda babban damuwar take. In aka karkare wannan kakan, ya je jinya, ya je tiyata a wannan kafaɗan nasa, watan Disamba ya dawo. Watan Disamba ya dawo kai tsaye a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To shi kuma ba zai ji haka ba, yanzu ka ga zai nazari ce wataƙila sabon mai horo su zai zo, ya kamata ya yaƙin neman riga, in ba haka ba kafin yadda ana iya cin wurinsa. In ka yarda da iyawanka za ka je ka dawo ka zo kuma ka karɓi wurinka. Shine kawai abin da zan gaya maka. A cikin sassanin Real Madrid din har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa wato Eduardo Camavinga ya kammala wannan kakan wasan gabaki ɗaya. Camavinga ya riga gama kakan wasa karkurin kus, shikenan takurin kus ta riga ta kare. Dan zai jinyan kusan wata 3 ne a cikin rahotanni dangane da raunin da yake ɗauke da shi shi ma da ya samu a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe. Yace to magana ya riga da ya kare. Eduardo Camavinga shi kan shikenan har gasar cin kofin Club World Cup ba an bayyana cewa ba zai iya buga ta ba. Shi kakansa ta riga ta kammala shikenan, an riga an binne shi, an kulle shafinsa a wannan kakan. Yace to wannan kakan ba Camavinga wani guduma ya ba Real Madrid ne ba lala. Shi ma tsalle-tsalle kawai aka ta yi da hayaniya shikenan, yau ana nan gobe ana cin akali a gar kakan wasan shikenan. Gashi yanzu ta riga ta kare, magana ya riga da ya kare shikenan. Hankali a kwance, asiri a rufe. Shi da ya riga ya gama nasa, shine kawai abin da za mu ce. To a cikin Real Madrid din a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa Mbappe ya cikakken atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. A gefe guda sai bayanai kan raunin dan wasa Ferland Mendy da shi da David Alaba a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Dan wasa David Alaba bayanai sun tabbatar da cewa in har Carlo Ancelotti ya ga dan wasan raunin nasa an dan samu sauƙi, zai saka shi a tawagar Real Madrid za su dangana ƙasar ƙungiyar za su dangana birnin Sevilla ta ƙasar Spaniya domin tunkaran wannan wasan ƙarshe. Saboda ana ganin raunin nasa bai yi muni kamar da ake tsammani daga farko ba, shi yasa ake ganin kamar yana da daman da zai iya tunkaran wannan wasa. Da ce ɗaya kenan. Ferland Mendy ko an bayyana cewa Carlo Ancelotti zai jira har mintin ƙarshe, har murtin ƙarshe dan ya gani shin zai iya ko ba zai iya ba. Dan yana ganin duk duniya, a cikin rahoton duk duniya baya ganin akwai ɗan wasan da ya iya ɗaukan mutum ya tare shi ya kama shi in aka ce za a bar su biyu ne kawai. Yawwa, bature zai ci maka 1v1. To abin da ya gani ya bayyana cewa duk duniya ba ɗan wasa da ya iya wannan aikin kamar Ferland Mendy. To yana so ya kama Lamine Yamal ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yana so ya manne wa Lamine Yamal, ya hana shi shuka tsiyar da ya saba, ya hana shi aikata duk wata ta'asa da ɗan wasan ya saba, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Nace masa aiki ne zai same shi. In aka haɗa shi da Yamal, Yamal yana iya ɗaukan sai fita da shi daga gurbin ya kai shi wani wuri, sai wasu su shiga wurin su yi amfani da shi. Akwai Rufa'i, kaga yanzu ba su da Lewandowski, za su yi amfani da su Dani Olmo nan da shi da Fermin Lopez ta gauraya mutane lissafi. Ko Fermin Lopez ko dan wasa mai ne Ferran Torres suka a wannan gurbin akwai hatsari gaskiya. Dan shi ma masanin raga ne yanzu Dan wasan da ya zara ƙwallo 17 a kakan wasa guda, kasan ayya san zare. To Real Madrid dai akwai aiki a gaban ta ƙwarai da gaske na tare wannan matashin dan wasa, shi yasa Ancelotti yake nazari akan lamarin kada ya yanke hukuncin da ba shi ba ne. Duk da sarauniyar Real Madrid ta dage ita dai a bar mata Ancelotti, a bar mata Ancelotti saboda ya san aikin sa, shi yasa take ganin zaman sa ya kamata. Amma ko ita na gaya mata, mataki na farko in dai har ana son ci gaba a cikin sassanin wannan ƙungiya, baba mai burbura ɗauki jakarsa ya tattara kayansa ɗaya bayan ɗaya, ba sai an wulaƙanta shi bai tafi in ya ga dama ba ƙofar bayan ya rufa Real Madrid asiri, ya rufa kowa asiri. Amma a shekarun ba idan baka manta ba, lokacin da Zinedine Zidane ya tafi, Cristiano Ronaldo ya tafi, an kame horaswa Julian Lopetegui ya zo ya kawo wannan ƙwallon kafan zamanin a cikin sassanin Real Madrid. Ina ya ƙari ƙarshe korarsa akai saboda ƙungiyar ba sa samun nasara. Madrid ba ta yarda da wani ƙwallon zamani ba, abin da ta yarda da shi kawai shine nasara, ba ruwansu da wani abu bayan nasara. In baka nasara sallamar ka za a yi. To shin za su yi haƙuri kowa suka kawo ya kawo wannan salo da dabaran wasansa da iyawansa, a bashi dama ya shirya abin gabaki ɗaya har ya kai ga matakin da zai cimma abin da yake so cimma? Shine inda alaman tambayin yake. In kuma ba haka ba, to baba mai furfura ya tsaya kada ya nisa yawa, kare koma ƙasar Italiya, ya tsaya a birnin Marbella ta ƙasar Spaniya. Ana iya kiransa ko shi zo ci gaba da wannan aiki, ko Zidane ne zai zawo, ko Santiago Solari ne, ko Raul Gonzalez ne, ko amma san musu sai Allah. Amma a wannan mataki na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya danganawa domin kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake faɗin duniya a ko da yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.